Masu mashin su biyu, babur ɗaya yana ɗauke da mutum uku, ɗaya yana ɗauke da mutum biyu. Sai suka taka wannan abun a gefen titi aka sa shi, sai ya fashe da su. Wayannan mutane guda biyar at the spot suka mutu.
Waɗannan 'yan bindiga da ba sa amfani da ababen fashewa irin bam ɗin nan da ake zargi, kamar yanzu sun fara amfani da ababen fashewa nan a Zamfara. Wanne tanadi kuka domin daƙile wannan abu?
In dai bandit ne suke amfani da wannan abubuwan, insha Allah hukumar 'yan sanda ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu sanya measures a ƙasa insha Allah wajen ganin cewa wannan abu bai ƙara aukuwa ba.
To DSP, ana ta ganin cewa ku jami'an tsaro ba kwa yin abin da mutane suke buƙatar a ga an yi don kawo ƙarshen wannan abu, ku kuma da kuke gani kuke fagen dagan nan kuna ganin cewa kuna iyakar bakin ƙoƙarin ku. Kamar wanda tabbaci za ka bai wa mutane da zai taɓa wannan kallon da suke muku na cewa kun gaza?
To aini ban ma san cewa ana yi mana wannan kallon cewa mun gaza ba, saboda based on abubuwa da muke yi da ƙoƙarinmu da muke yi. In sun yaka kasan ɗan adam ba a iya masa gabaki ɗaya, amma mu dai kan muna tabbatar musu da cewa hukumar 'yan sanda da haɗin kai ga dukkanin security agencies da suke garin Zamfara da state government na garin Zamfara suna duk abin da zai yiwu wajen ganin cewa zaman lafiya ya samu a wannan jiha tamu.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar. DSP, barka da wannan lokaci.
Barka da.
Ga wannan abu da ya faru a Ɗan Sadau, ana maganar bama-bamai sun tashi a wannan yanki, kamar me ya faru ne a zahiri a binciken ku?
A bincike da muka yi, mutane ne sun taho daga Ɗan Sadau za su zo Gusau. So normally dama military suna musu escort zuwa garin Gusau. So along the line suna tafiya sun kawo wani waje da ake cewa Mai Kogo village, ƙauye ne hakan nan. So irin ta gefen titin nan sun mutum mutane masu mashin su biyu a kan babura guda biyu. Babur ɗaya yana ɗauke da mutum uku, ɗaya yana ɗauke da mutum biyu. Sai suka taka wannan abun a gefen titi aka sa shi, sai ya fashe da su. Wayannan mutane guda biyar at the spot suka mutu. Sai akwai tirela da take bayan su. Akwai wasu mutane da suke yin kamar ɗani ne za mu ce, sun tsaya irin wuyan nan na tirela. Akwai mutane da suka tsaya tsakanin kan tirela da bodin tirela guda biyu, su ma a take a wajen su ma suka rasa rayukansu.
Mutum bakwai kenan a wato waɗannan abun fashewa biyu da suka tashi.
Na akwai mace guda ɗaya wadda shi kuma direba na bayan su ya ji tsoro irin ya juya haka, sai wata mata ta faɗo. Tana faɗowa sai ya taka ta. So far dai waɗannan mutane takwas su ne muka yi recovering nasu a wannan incident da ya faru. Amma hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara mun tura, muna da dama section namu wanda shi yana kula da irin waɗannan abubuwan, kuma suna bincike akan shi ƙwarai da gaske, kuma an sanya duk wasu matakai na ganin cewa an daƙile yiwuwan faruwan irin wannan a gaba.
Waɗannan 'yan bindiga da ba sa amfani da ababen fashewa irin bam ɗin nan da ake zargi, kamar yanzu sun fara amfani da ababen fashewa nan a Zamfara. Wanne tanadi kuka domin daƙile wannan abu?
So abin da yake faruwa yanzu, muna su wayannan expert ne wanda suka shafi duk abubuwa wanda yake na fashe-fashe haka. To yanzu binciken da suka yi za mu iya gane su waye suka yi wannan, suka yi amfani da wannan abun. Tunda report ɗinsu bai riga ya fito mana ba mun ga da wani irin abu ne aka yi amfani, shin bom ne irin wannan koko wani abun nan ne aka yi shi locally ko yaya, ba mu sani ba yanzu, sai idan sun gama binciken su sun yi ba mu reporting back. Kuma ina mai tabbatar muku insha Allah in dai bandit ne suke amfani da wannan abubuwan, insha Allah kuma 'yan sanda ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu sanya measures a ƙasa insha Allah wajen ganin cewa wannan abu bai ƙara aukuwa ba.
To su mutanen yankin Ɗan Sadau suna cewa wata hanya da ake son a yi a yankin ita ce ta sanya 'yan bindiga a kwanan nan suke ta kai hari wurin. Ya za ku tabbatar da cewa waɗanda suke wannan aikin hanya kun samar musu da tsaro da ma mutanen yankin 'yan bindiga ba su ɗauke hankalin jama'a ba?
So wannan mu ba mu da bayani akan cewa hanya ce wadda ake yi, ta iya yiwa su ba su so a yi hanyar ne, ba mu sani ba gaskiya wannan. Amma idan bayani ya zo mana daga expert namu, tunda suna can suna bincike akan waɗannan abubuwan, Kuma na san cewa insha Allah bincike da ake yi duk za a iya gano dalilai da ya sanya ake amfani da wa'annan abubuwan. Tsaro ga su wa'anda za su yi wannan aikin nan. Ai yanzu wa'annan ma mutanen gari ne wanda za su zo cikin garin Gusau, ana musu escort. Akwai sojoji wanda suke musu joint patrol, wanda suke musu escort su shigo da su gari, su koma da su in sun gama kasuwancin su da abubuwan da za su yi a cikin garin Gusau. Su ma kuma in Allah ya so da waɗanda za su yi aiki a wannan hanyar, rundunar 'yan sanda za ta tabbatar da cewa ta kare lafiyansu da rayukansu kuma.
To DSP, a ƙarshe ana ta ganin cewa ku jami'an tsaro ba kwa yin abin da mutane suke buƙatar a ga an yi don kawo ƙarshen wannan abu, ku kuma da kuke gani kuke fagen dagan nan kuna ganin cewa kuna iyakar bakin ƙoƙarin ku, kamar wanda tabbaci za ka bai wa mutane da zai taɓa wannan kallon da suke muku na cewa kun gaza?
To aini ban ma san cewa ana yi mana wannan kallon cewa mun gaza ba, saboda based on abubuwa da muke yi da ƙoƙarinmu da muke yi da irin da report da muke samu daga wajen mutane da recommendations da muke samu wajen mutane. So in sun yaga kasan dan adam ba a iya masa gabaki ɗaya, amma mu dai kan muna tabbatar musu da cewa hukumar 'yan sanda da haɗin kai ga dukkanin security agencies da suke garin Zamfara da state government na garin Zamfara suna duk abin da zai yiwu wajen ganin cewa zaman lafiya ya samu a wannan jiha tamu. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan magana da suka faɗi wanda suka gayyata, ba za mu zarge su ba. Kuma za mu nema haɗin kansu na ganin cewa su taimaka mana da duk wani abu da suka ji na kishin kishin, su ba mu labari, don mu a shirye muke kowane lungu da saƙo na garin nan mu ga cewa mun tsaftace shi daga wannan ayyuka na miyagun mutanen nan.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, DSP Yazid Abu.